Suka yi ta karanta ta, kamar ka ce yayin da suka yi ta karanta ta, suka dage suna karanta ta, wa zallat biha alsinatuhum, haratansu, alsinatuhum, haratansu suka saba da ita, harshen su kenan, harshen su ya kaskanta da ita, ma'ana harshen ya saba yana karanta ayan, sun haddace ta suna karanta ta. To da ta zauna a ransu, anzalallahu ta'ala fi isriha, sai Allah ya saukar da wata aya da take sassauta ma'anar wannan ayan, take bayyana abin da ake nufi da ayan. Ba ana nufin wai ko abin da ya gagare kama Allah zai kama ka da shi ba ne, a'a, a cikin tunaninka din idan wani abu ya zo maka ba da son ka ba kuma ka ture shi ba ka yi aiki da shi ba, to Allah bai zai kama ka da shi ba. Amma wancan sanda aka barta ta ɗau lokaci tukunna don Allah ta'ala ya ga sallamawansu da miƙa wuyansu, sannan sai aka saukar da wannan amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Da suka faɗi ba sun ce sami'na wa ɗana mun ji mun bi ba, sai Allah ta'ala ya yabe su, sai ce amanar rasulu, manzo sama yayi imani bima unzila ilaihi min rabbihi, da abin da aka saukar masa daga wajen ubangijinsa. Ita ce waccar ayan kenan da sauran ayoyin alqur'ani. Wal mu'minuna, su ma mu'mine sun yi imani da abin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sun yi imani da lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Sun yi imani hadda wannan ayan gaba ɗayanta tunda tun sallama. Allah ta ce kullun amana billahi, kowa daga cikin su yayi imani da Allah, ya yadda akwai Allah, ya yadda Allah shi halitta gaba ɗaya, ya yadda Allah abun bauta ne, shi ya cancanci a bauta masa, ya yadda Allah yana da sunaye da siffofi ba irin na mutane ba. Wa mala'ikatihi, kuma kowa daga cikin muminan nan ya yi imani da mala'ikun Allah, ya yadda cewa akwai mala'ikun, ya yadda Allah ne ya halicce su da haske, ya yadda cewa mala'ikun nan kowa da aikinsa, ya yadda cewa sojoji ne na Ubangiji subhanahu wataala, ya yadda cewa ba sa saba wa Allah kuma ba wanda ya san adadin su sai Ubangiji subhanahu wataala, ya yadda suna da fuka-fukai. Saboda haka duk siffofi na mala'iku ya yadda da wayanda ya san sunayensu da ma wanda bai san sunayensu ba, duk ya yi imani da su. Ya yi imani da Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da Maliku da sauransu, kuma ya yi imani da dukkan sauran mala'iku har waɗanda ba ambaci sunayensu ba. Wa rusulihi, ya yi imani da manzanni gaba ɗaya, tun daga kan annabi Nuhu har zuwa kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya yi imani da su, ya yadda cewa ‘yan aike ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai ce wa kutubihi, ko na tsallake wa kutubi. Ya yi imani da littattafan da Allah ta'ala ya saukar gaba ɗaya, at-taura, injila, zabura, alqur'ani da sauran ma waɗanda Allah bai ambaci sunayensu ba, duk ya yi imani da su. Sannan sai ya ce wa rusulihi, da kuma manzannin Allah gaba ɗayansu. Sai suka ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Kuma mu'minai sun ce ba za mu raba tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah ba, mu ce mun yi imani da wannan manzon ba mu yi imani da wannan ba, a'a. Don in ka ƙaryata manzo guda ɗaya to ka ƙaryata sauran ma gaba ɗaya. Abinda Allah ta'ala ce kazzabat qaumu nuhin mursalin, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni gaba ɗaya. Kuma a lokacin ba wani manzo in ba annabi Nuhu ba, shine awwalur rusul, shine farkon manzo. Aka ce to tunda suka ƙaryata shi, sauran manzannin da ba su zo ba ma duk sun ƙaryata su. To shi yasa in ka ƙaryata manzo ɗaya to sauran manzannin ma ka ƙaryata su. Da wani cikin wannan al'umman wanda ya imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce bai yadda da annabi Isa ba, to da zai a ce ya ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don manzo sallallahu ya zo da bayanin manzoncin annabi Isa. Haka nan ko ne ya ce bai yadda da Annabi Musa ba, ko cikin wani daga cikin manzanni, to da ya ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kuma bai Yahudin da ya ƙaryata annabi Isa, to ya ƙaryata Annabi Musa. Banasarin da ya ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya ƙaryata ma annabi Isa ma bai yadda da shi ba. In ka ƙaryata ɗaya ka ƙaryata sauran. Shi ne ma'anar la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma rabe ɗaya daga cikin wato tsakanin manzannin Allah, duk mun imani da su. Wa qalu, mu'minin suka ce sami'na wa ata'na, mun ji mun bi abin da aka ce su faɗan Allah maimaita shi ce sun faɗa. Sami'na, mun ji abin da Allah ya ce, wa ata'na ko mun bi, gufranaka, gafaranka muke nema, rabbana ya Ubangijinmu, wa ilaikal masir, makoma izuwa gare ka ne, izuwa gare ka za mu koma. In baka imani ba ma za ka koma izuwa ga Allah subhanahu wataala ya kama ka. Don inna rabbaka la bil mirsad, Ubangijinka yana nan a madakata. Sai manzo sama sai ya ce falamma fa'alu zalika, yayin da suka aikata haka, inji Abu Huraira, yayin da suka aikata haka, Nasakhaha Allahu ta'ala, sai Allah ta'ala ya shafe wannan ayan. Wato ba shafewa ba ne, sai ya bayyana ma'ananta. Don magabata suna cewa bayani an nasku, ko da taksisi aka yi aka daga cikin umumi aka yi dunkula magana, daga ba aka fitar da wani abu, sai su ce an yi naskinta. Ko ƙarin bayani ne aka ce ga ma'ananta, sai su ce an yi naskinta. To wannan lokacin ba ya istilahin annasikhu wal mansukh ba, amma daga baya malaman usuli suka ce maka an yi naskin aya, to an shafe aiki da ita. To wannan ba shafewa ba ne, tana nan, sai dai an bayyana maka me ma'ananta. Shine fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ta'ala ya saukar da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai zai dora wa rai ba sai abin da ran zai iya. Kenan cikin wancan abin da kake tunanin, ba an ce duk abin da kuka saƙa a zukatanku, ko ku bayyanar da shi ko ku ɓoye, Allah zai kama ku da shi ba. Kaga in ka bayyanar da shi kan dama ai kayi aiki, zaka iya ka ji abu a ranka amma ka ki bayyana shi, baka aikata shi ba, baka faɗe shi ba. To sai aka ce ko baka aikatan ba ko baka faɗa ba, in ka ɓoye Allah ta'ala zai kama ka da shi. To sai kuma a nan aka ce Allah baya kama mutum sai da abun da zai iya yi. To a sai tunanin da ya zo maka wanda ba da saninka ba, haka kawai ya faɗo maka, kuma kai baka yi itikadin sa, baka ƙudurta shi a ranka ba, kana ma ture shi ne, kuma baka faɗe shi ba, baka aikata shi da gabanka ba, Allah bai zai kama ka da shi ba, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora mutum sai abin da zai iya. Abin da ba za ka iya nan ba, wannan kwata-kwata ba a ɗora maka shi ba, ba a ɗora maka shi ba. Shine ma a ka'idan kenan, walaysa wajibun bil iqtidari wala Muharram ma iqtirari. Duk abin da ba za ka iya ba, ko da wajibi ne, to yanzu ba wajibi ne akan ka ba. Duk in ka shiga lalura kuma, ko abu haramun ne, in ka shiga lalura yadda baka da mafita sai ka yi shi, to in ka yi shi bai zama haramun ba. Amma wayannan ba su da yawa a duniya, misalan su ba su da yawa. Mun sha misalin kamar a ce yunwa ta kama ka, sai ka ci mushi kafin ka iya rayuwa, sai a ce ka ci mushi. Baka da abinci, ga wani ya ci ya rage ya ƙi baka, sai ka ƙwace. Kaga ƙwace dai haramun ne, zaka yi kwacewa ka ci da ƙarfi, in ya ƙi ya baka, ya ƙi ya sayar maka. To kaga wannan inda irin wannan laluran kenan. Amma abubuwa na haramun yana da wuya lalura a ce wai lalura ne sai ka sha giya ka rayu, ko lalura sai ka yi zina, ko sai ka zama ɗan fashi da makami, ko sai ka yi kidnapping ko makamancin wannan. Kaga duka wannan babu shi. Sai a tsaye da inda laluran inda take. Shi yasa aka ce ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Lalura tana halatta abunda yake na haramun. Sai ce laha ma kasabat, duk abun da rai ya aikata na alkhairi laha, za a bashi sakamakon abu. Wa alaiha maktasabat, abun da rai ya aikata na munanan ayyuka kuma alhakin yana kansa. Ka kenan abun da ka aikata za ka samu ladansa, abun da ka aikata na alheri za ka samu ladansa, abun da ka aikata na munanan ayyuka za a ɗora maka alhakinsa. Amma abin da ka riya a zuciyanka, to wannan kuma ba za a me ba, ba za a kama ka da shi ba. Kuma hadisi ya inganta, manzala suma ya ce inna Allaha tajawaza li an ummati fima haddasat bihi anfusaha ma lam takallam aw ta'mal. Allah ta'ala ya ƙetare mini daga al'ummata, ba zai kama ta da abin da ta riya a cikin zuciyanta ba, ko ta saƙa shi a cikin zuciyanta ba, matuƙar ba ta yi magana ba ko ba ta yi aiki ba. Idan ka riya abu a zuciyanka na sabon Allah, in dai baka aikata shi ba kuma baka furta shi ba, to Allah ta'ala bai zai kama ka da shi ba. Wannan hadisi ne ingantacce. A sai wanda kai ne za a kama ka da shi. Kuma sannan ga hadisai da yawa sun inganta. Manzala sa suma ya ce idan mutum ya yi niyan mummunan aiki sai bai aikata shi ba, to za a rubuta masa lada guda ɗaya inda ya bari don Allah. In ko ya aikata shi za a rubuta masa alhaki ƙwaya ɗaya. Idan kyakkyawan aiki niyan zai bai yi ba, za a rubuta masa lada, in ya yi shi kuma za a rubuta masa lada 10. Idan mutum ya niyan mummunan aiki a zuciyansa, mala'iku suna ganewa, domin Allah ta'ala yana sanar da su. Sai su ce ya rabbi abduka yuridu an ya'siyaka, bawanka yana so ya saba maka. Sai Allah ta'ala sai ce farqubuhu, ku dinga kula da shi, ku dinga kula da wannan sabon Allah da ya niyan yi. Fa in amilaha faqtubu lahu sayyi'a, idan ya aikata wannan mummunan aikin ku rubuta masa alhaki daidai abin da ya aikata. Wa in tarakaha faqtubu lahu hasana fa inna ma tarakaha min jarraya, idan ko ya bari bai aikata ba ku rubuta masa lada Ladan barin wannan aikin saboda yayi ne, ya bari ne don ni. To kaga wannan ya ƙara fassara mana wannan ayan. So da haka abin da kariya a zuciyanka na sabon Allah, in don Allah ka bar shi ma za a baka lada, sai dai in gagaran ka yayi. Man ka buga ka buga sai kai abun yafi ƙarfin ka, wannan za a rubuta maka alhaki. In kuma baka gagare ka ba ka bari amma ba don Allah ka bari ba, ba lada ba alhaki. So da haka Allah ba ɗora mutum sai abin da zai iya yi. Sannan kuma Allah yana kama ka da abin da ka aikata ne, ba abin da kariya abin a zuciyanka ba. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana, ya Ubangijinmu, la tu'akhizna, kar ka kama mu, in nasina, idan muka yi mantuwa, ka aikata sabon Allah da mantuwa, aw akhtana, ko muka yi kuskure, ko a bisa kuskure ka aikata wani abu wanda yake na haramun, ya Allah kar ka kama mu da shi. Qala, sai Ubangiji ta ya ce na'am, in ji manzo Allah sallallahu. Na'am, Allah ya ce ya amsa. Shikenan ya amsa. Yanzu in kuskure kai abu kai kuskure na sabon Allah, ba za a kama ka da shi ba. Haka in mantuwa kai, kamar yadda ya zo a hadisi, rufi'a an ummati al khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alayhi. Manzo Allah ya ce an ɗauke al'umma ta kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta mutum yayi, aka sa ka dole sai ka yi shi, in ba ka ba za a halaka ka, kuma za a iya halaka kan in baka yi ba sai ka yi, Allah ba zai kama ka da shi ba. Ko ka manta sai ka yi, ko kuma ka abun nan ka yi rafkanuwa ne, kana son ka faɗi wata kalma ka faɗi wata kalma ta sabon Allah, kana son ka aikata wani abu na alheri sai ka aikata wani abu na sabon Allah, Allah bai zai kama ka da shi ba. Saboda haka da mantuwa da kuskure duka Allah yana ɗauke su saboda wannan addu'an. Sai ce rabbana wala tahmil alaina isran, sai suka ce ya Ubangiji, wala tahmil alaina isran, kar ka ɗora mana nauyi, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kamar yadda ka ɗora shi akan waɗanda suke kafin mu. Kala, Ubangiji ta sai ce na'am, zan yi haka ne. Wanda suke kafin mu kamar Yahuda da Nasara, akwai wasu abubuwan da aka haramta musu saboda zaluncin su. Fa bi zulmi min alladhina hadu harramna kulli dhi dhuf. Saboda haka sun yi zalunci sai aka haramta musu abun nan kitse na wasu dabbobi wanda halal ne da, amma aka haramta musu shi, mu kuma aka halatta mana ya zama halal. Saboda haka kenan su an ɗora musu wasu abubuwa da sababin zaluncin da suke yi, aka ɗora musu abubuwa masu nauyi, abu kaza haramun ne, abu kaza haramun, abu kaza, mu kuma sai aka sassauta mana shi, aka sauƙaƙe mana wato irin waɗannan abubuwa ɗin. Sannan haka nan ya su idan najasa ta taɓa jikinka, to sai ka kankare, ka kankare, ka kankare wurin ya zama jini, sannan shikenan ka tsarkake wurin. In riga ne sai ka yanke ta, sannan shine ka tsarkake kenan. Mu ko ruwa kawai zaka sa ka abun nan ka wanke da makamanci wannan. Idan suna sabon Allah suka yi laifuffuka, sai a ce ku haɗu ku yaƙi, ku kashe kawunan ku, shine tuban ku. Mu kuma muna nan muna kwance akan gado, ka ce astaghfirullah da kyakkyawan niyya, kuma sai Allah ya karɓi tubanka. Kaga ya ɗauke mana wannan wato ainihin nauyin. Yace rabbana, ya Ubangijinmu, wala tuhammilna, kar ka ɗora mana ma la taqata lana bihi, abin da ba za mu iya ba. Qala na'am, ya ce na ɗauke muku wannan. Shine wasu abubuwa na shari'a wanda suke da wahala, wanda yana da wahala mutum ya iya su, sai aka ce an ɗauke mana wannan. Wafu anna, ya Allah ka gafarta mana, wa ghafir lana, ka mana gafara, warhamna, ka jiƙanmu, anta maulana, kai ne majibincin al'amuranmu, fansurna, ka taimaka mana, alal qaumil kafirin, akan mutane kafirai mu yi nasara a kansu. Qala na'am, sai Ubangiji ta ce eh, na yi din, na yi haka. Shikenan Allah ya gafarta musu zunubansu, ya musu afuwa, ya musu rama, kuma ya taimake su akan ainihin wato kafirai. To wannan fa lokacin da musulman suke da gaske ne, sabon manzala sa duk inda suka je yaƙi sai su yi nasara, ko ina ba su bar duniya ba sanda musulunci ya ci galba akan kafirai, ya karya logonsu, aka kori ka Yahudu da wayannan nasaran duk aka kore su daga Sham suka koma abun nan ƙasashen yamma, wanda aka kashe aka kashe, musulunci ya miƙe kafansa a wayannan wuraren. To amma abin da yasa suka samu wannan nasaran saboda sun riƙe addinin gamgam, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ka sun taimaki Allah, Allah ya taimake su, ya tabbatar da wato ainihin dugadugansu. To amma idan ka riƙe addinin ka ba daidai ba, to Ubangiji ta'ala sai ya tsora kafirai a kanka.
Zai ɗora muku ainihin kaskanci. Ko umarni da kyakkyawan aiki aka bari da hana munanan ayyuka, Allah ta'ala ya ce zai jarrabe mu. La ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yusallitanna Allahu 'alaykum dhullan thumma la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku hana munana. Kaga in kuna umarni da kyakkyawan aiki kuna yi kenan, kuna hana munana ayyuka kun bari kenan. To idan ba haka kai ba, Allah zai tsora muku kaskanci kuma ba zai ɗauke muku shi ba sai kun dawo zuwa ga addinin ku. To kaga abin da yake faruwa kenan, da an riƙe addinin irin yadda sahabbai suka riƙe, da an shiga, da an samu wannan nasarar da suka samu. To zan mai da mu baya abin da ya sa sahabban manzo Allah su suka ce an saukar musu da ayoyin da za su iya ko shari'o'in da za su iya, suka lissafa irin sallah, irin azumi, irin jihadi, irin zakka, amma suka ce ba za su iya wannan ayan da take maganan tunanin zuciyanka ma za a kama ka da shi ba. Al-imam Abu Abdullahi al-Mazini yake cewa yahtamilu an yakuna ishfaquhum wa qawluhum la nutiquha likaunihim i'taqadu annahum mu'akhazuna bima la qudrata lahum alayhi. Yace zai iya wa su sahabbai sun yi tamanin har abun da ba su da iko a kansa ma za a kama su, abun da ba su iya tunkuɗe shi ba, min al-khawatir allati la tuktasab, daga tunanin da ba kai kake jawo shi ba. Domin kana tafiya kawai ka ji wani tunani ya faɗo maka mara kyau, to idan ka ture shi shikenan. To su sai suka yi tamani irin wannan tunanin da zai faɗo wa mutum mara kyan, shi ma idan ya faɗo ɗin ko da ya kasa ture shi a wannan lokacin za a kama shi da shi. Ai in ka kasa turewa, kana iya ƙoƙarin ka ka ture, yana dawowa yana dawowa, to wannan ba matsala ba ne, domin ya nuna kai mumini ne. Amma in ka bar tunanin ya zauna a zuciyanka har kai itikadin sa, kai yadda haka ne, to nan ne Allah zai kama ka da shi. Saboda haka nan duk abin da ya zo a zuciyanka, misali shaidan sai ya ce maka Allah biyu ne, sai ka ture shi kenan, kana na musulmin ka baka fita ba ma kwata kwata. Amma in ka yadda biyun ne ka zaunar da abun a zuciyanka, shikenan ka fita daga addinin musulunci. To abubuwa da yawa na shirka sukan iya zuwa mutum, ko na sabon Allah, ko wani abu wanda bai so ma ya faɗe shi ba, to idan ya tunkuɗe shi a zuciyarsa shikenan. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da magani, idan mutum wani shakka ya zo masa na imaninsa, to abin da zai ce amantu billahi wa rusulihi, na yi imani da Allah da manzannin Allah. Bayan ya ce a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya nemi tsarin Allah daga shaitan, shaitan ne ya sa masa wannan abun, sai ce amantu billahi wa rusulihi, na yi imani da Allah da manzon Allah da manzannin Allah, shikenan ka fita. Kuma irin wayannan abubuwan yana samun muminai, musamman wanda yake son yayi riko da addininsa gagam sabo sabo, to shaitan ya dinga sa masa shakka a cikin al'amuransa har ya sa masa shakka a imaninsa. Ba ka gani mutum yana so ya zama mutumin kirki, riƙe alwala ma sai ta nemi ta gagare shi. Shi kenan ya zo ya alwala, zo ya tada sallah, sai ya ji kamar iska ta fita masa, shaitan ne yake zuwa yana gaya masa. Shikenan ƙarshen ta je sake alwala, ko ya zo ya yi kabbaran harama sai an yi raka'a biyu sai ya dinga tunanin anya na yi niyya kuwa, kai ina ga ban yi niyya ba, sai ya sake niyya, sai an gama sallah ya kaga ya tashi yana ƙara raka'a biyu yana cika ta sallansa. Yanzu wannan yana neman shiriya ne a yanzu, sai shaidan yake ta wasa da shi, yake ta wasa da shi. To dole sai ya yaƙi shaidan kafin ya daina wannan waswasi da shakka. To haka nan a cikin imaninsa sai shaidan ya dinga sa masa shakka da imani. Wani daga cikin hadisi ya inganta cikin Sahih Muslim, Abu Huraira ya ce wasu mutane sun zo wajen manzo Allah sallallahu daga cikin sahabbansa, sun zo sun same shi suka tambaye shi suka ce inna najidu fi anfusina ma yata'azamu aduna an yatakallama bihi. Wai ce ya suka ce ya Rasulullah, wallahi mukan samu a cikin zukatanmu mutum ya ji wani abu a ransa wanda zai masa girma ya yi magana da shi, wani abu na sabon Allah ya ɗarsu maka, ko wani abu na shirka ma kawai sai ya faɗo zuciyarka, ba kai ka kawo shi ba fa, shaiɗan ne zai jefo maka shi. Wani abu wanda suka ce wallahi ba za mu iya magana in mun, don suna faɗansa sun fita daga musulunci. Suka ce yana mana girma mu faɗe shi, ba za mu iya faɗansa ba, ai ko a tambayan ma ba su fito da shi a fili ba saboda girmansa. Sai manzo su ya ce ah, wa qad wajadtumuhu, kun same shi? Sai suka ce i wallahi muna samun irin haka a zuciyarmu. Sai ce zaka sarihul iman, wannan shine bayyanannen imani kenan, shine haƙiƙanin imani. To me haƙiƙanin imani? Wato ba shakkan ba, a kawo maka wannan abun, wannan abun ya zo zuciyanka ka ki faɗansa ka ture shi, to shine haƙiƙanin imani.
Domin wanda bai da haƙiƙanin imani din to ba zai iya ture shi ba. Shi yasa ya zo a wata riwaya ma zaka mahdhul iman, shine tsantsan imani. An tambayi manzo sama anil waswasa, daga waswasin shaidan, su ina anil waswasati, shaidan maka waswasi na imaninka, sai ce tilka mahdhul iman, wannan shine tsantsan imani yayi, ma'ana in baka biye waswasin ba. Sannan kuma hadisin kuma yana nuna mai imani ne wannan waswasin yake zuwa masa. Idan dama mutum bai riƙe imani sa ba, ina ruwa, shaidan ya ci galba a kansa, ya riga ya ci galba a kansa, ya ce inan zai gabar je kai samu Allah ne yana yi, to ne waswasi kuma ya rage shaidan ya masa, dama can cikin waswasin yake kawai, tunda duk inda wurin sabon Allah yana zuwa. Amma mumini mai ƙoƙarin ya kare imaninsa, ya kare kansa daga shirka, daga sabon Allah, ya ga dai addininsa yana tafiya, yana iya kokarinsa, to sai shaidan ya zo kuma yana wasa da shi, yana sa masa shakka, to yana turewa, ya sa mar wala har shaidan ya daina zuwa wurinsa. Shine ya yaki shaidan kenan. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizu aduwwa. Ya yaki shaidan, ya gama da shi. Shaidan kuma nan gaba ma tunda ya buga ya buga ya ga babu shiga, sai ya daina zuwa yana sa masa wannan shakka. To shi yasa idan kai mumini ne, don wannan kokonton ya shigo maka, kar ka daga hankalinka, ka yaki shaidan zai bari, amma ka dinga turewa. Turewan shine tsantsan imani, shine haƙiƙanin imani, shine bayyanannen imani. Kuma mumini ne ake jarraba da irin wannan. Shi yasa manzo sama ma har ya ba su maganin wannan abun, ka ce amantu billahi wa rusulihi, bayan kayi ka kori shaidan, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan da manzo sama ya ce kuna son ku faɗi abin da Yahudu da Nasara suka faɗa ne, da suka ce sami'ina wa asaina, mun ji mun bi. Wannan ishara ne zuwa ga ayan da take cikin suratul Baqara, inda Ubangiji ta lake cewa idza akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u qalu sami'na wa asaina. Ka ambaci lokacin da, ko ku tina lokacin da muka daga, wato muka karɓi alƙawari a wurin ku, wato wurin kakannin su kenan Yahudawa ake gayawa. Allah ta'ala ya ɗauki alƙawari a wurin su, ya ɗaga musu dutse, dur, babban dutse a kansu. Aka ce ku zu ma atainakum bi quwwatin, ku riki abin da muka baku da ƙarfi, shine a taura, wasma'u, ku ji. Wato Yahudu an buga an buga da su ne, an buga an buga, duk inda aka bullo sai su bullo, babu wani mai barna a duniya irin bai Yahudi. To da Ubangiji ta'ala ya umarce su su saba, su ɗauki wannan alƙawarin su saba, to sai Allah ta'ala sai ya ɗauko dutse, babban dutse, sai tashi a saman su, sai ya ce to ku karɓi a taura ku yi aiki da ita, in ba haka ba za a rikito muku da wannan dutsen. Shikenan sai suka ce sun yadda. Da suka ce sun yadda, ana ɗauke wannan dutsen sai suka ce sami'ina wa asaina, mun ji mun saba. So da haka ba a lokacin da dutsen yake kansu ba ne suka ce ba za mu yi ba, sai da aka ɗauke dutsen, ƙarshen ukuban da aka musu kenan. So da haka ga azaban nan suna ganin ta, in ba su imani ba dutsen zai faɗo kansu su halaka. Sai suka ce sun yadda, ana ɗauke musu shi suka sake dawowa ruwa. Shi suka ce sami'ina wa asaina, mun ji mun saba. To shine aka ce kada wannan al'umman ta zama irin Yahudu ko irin Nasara, su ce sun ji kuma wato ainihin sun saba. Da aka ce abun nan laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, abun da ka aikata za a baka ladansa, abun da kuma kai na zunubi za a ɗora maka laifinsa. Wato baka samun wani aiki ko ladan wani aiki sai abun da ka aikata. Shine ma'anan wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Wato ba a baka lada sai in kai, wani daban bai zai aikin lada a zo a baka ba. Sannan kuma in kai aikin ladan kuma ba za a haramta maka ladan ba, shine ma'anar laha ma kasabat din. Don Ubangiji ta ce inna Allaha la yazlimu mithqala dharra, Allah bai zai zalunci mutum ba ko da da ƙwayan zarra. Wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima, zai ninninka maka ladan. To haka nan wa alaiha maktasabat, abin da mutum yayi na laifi kuma za a ɗora masa wannan laifin. To shi ma ba za a ɗora maka wani laifi ba sai abin da ka aikata. Wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya shafan wani, laifin wani baya shafan wani. So da haka in kayi aikin zunubi to za a ɗora maka wannan zunubin, za a rubuta maka shi. To amma rahama ta Ubangiji ta'ala kuma zunubin da aka rubuta maka din kuma Allah yana iya gafarta shi. In ka tuba a nan duniya ya gafarta maka, ko ka je lahira in ba shirka ba ne ya ga dama sai ce na gafarta maka. Amma aikin lada kuma ba za a shafe maka shi ba, za ka je ka same shi shi kuma.
Ko da ka yi wani laifin daga ba za a shafe maka wannan ladan ba, sai dai a shafe maka, sai dai in kai aikin alkhairi a gafarta maka zunubanka. In kaga an shafe aikinka gaba ɗaya, to ka yi shirka ne. Walau ashraku la habida anhum ma kanu ya'malun. In shirka kai, to wannan ka rusa aikinka, ka rusa aikinka gaba ɗaya. Saboda haka duk wanda ya aikin alkhairi don kansa yiwa, wanda ya sharri kuma ya jawa kansa masifa ne. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Duk wanda ya aikata aikin alkhairi kansa yiwa, wanda kuma ya muna na yi mummuna aiki, to shi ya jawa kansa, shi ya jawa kansa bala'i. Ta sannan sabai suka yi addu'a har zuwa dai ƙarshen waɗannan ayoyin, manzo Allah sassama ya ce ya karɓa. Hadisin Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisin. To waɗannan ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara, hadisi ya inganta cikin Sahihi Muslim, manzo Allah sama ya ce ayatani al-ayatani min akhir Suratul Baqara man qara'ahuma kafatahu. Ayoyi guda biyu a ƙarshen Suratul Baqara, duk wanda ya karanta su sun ishe shi, su ne amanar rasulu har zuwa ƙarshe. Amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun har zuwa fansurna alal qawmil kafirin. Duk wanda ya karanta su da daddare sun ishe shi, ma'ana da su kare shi. Imamu Nawawi ya ce ai dafa'ata anhu sharra wal makruha, za su tunkuɗe masa sharri da abun ki. Wato kafin ka kwanta, bayan ka karanta Ayatul Kursiyu, to ka karanta amanar rasulu zuwa ƙarshe, ka karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ka tofa ka shafa a jikinka, ka sake har zuwa sau uku. Idan ka yi haka, to Allah ta'ala zai baka kariya na aljani da na shaidan da kuma sharrin mutane ma gaba ɗayansa. Shi yasa manzo sama ya ce duk wanda ya karanta wayannan ayoyi na ƙarshe guda biyu, to za su kare shi, ma'ana Allah zai kare shi ya tunkuɗe masa duk wani sharri da dukkan abun da baya so da sababin wayannan ayoyi da ya karanta. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta su idan ya zo wato ainihin bacci. Ubangiji ta Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.